Girman Imam Bukhari akan Annabi Muhammad ba. Saurara ka ji. Shi hadisin jiya da muka karanta gashi. Wato abinda abin ya daure min kai, wanda aka ce wato haddasana Anas ibn Malik قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدور على نسائه في ساعة واحدة من الليل والنهار وكنا 11. Wai annabi yana kewaye matan shi a cikin awa ɗaya tak, matan kuma wai 11 ne, kuma kowace sai ya je ya yi mu'amala da ita a cikin awa ɗaya. In ya gama da wannan ya je ga wannan, ya je ga wannan a cikin awa ɗaya, kuma gobe da rana ma haka zai yi, yana yin haka da daddare, yana yin haka da safe. To awa ɗaya nake so ka je ka kasa ta, za ta baka wa minti 5 ne da sakan 4. To a minti 5 da sakan 4 sai ka ce zai je ya tadda mace, yaushe je ya tadda ta, yaushe suka yi magana? Kuma gashi hadisin Zadul Ma'ad ya ce dole sai ka yi wasa da matai. To a cikin minti 5 yaushe har aka yi, kuma yaushe har yayi wanka, ko ya gama da wannan yake koma kan wannan? To yanzu in ka ce wannan abun Bukhari ƙarya ya ma annabi ba a yi ba, kawai sai a ce wallahi tallahi ƙarya kake, sai ma an yaƙe ka kai laifi. Wato da a ce Bukhari ya yi ƙarya, gara duk ƙazantar bala'i a cikin nama annabi ita. Kuma ina so in ji shi hadisin wani sako yake isarwa. Ai kowane abu ana so a ce ga saƙon da ya isar. Shi hadisin so yake a ji tsoron Allah ko so yake a kyautata ma iyaye? Me amfani shi? A gaya man amfani shi ga wasan yin Bukhari. Wani amfani ne shi hadisin yake da shi ka ce man wai annabi yana kewaye matan shi, kuma matan nan guda 11 ne, kuma cikin awa ɗaya zai kewaya su guda 11 duka. Yaushe annabi ya yi mata 11 tukun? Sannan kuma yaushe zaka ce ya kewaya su a awa ɗaya? Gashi ba ƙarya ba, cikin Sahihul Bukhari. Komai na Allah ne.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa sun ji wannan abin da Titibiri ya faɗa. Larabawa sun yi hikimar magana, suka ce wa man yaku za fa min marrin maridin yajid murran bihi ma az-zulala. Duk mutumin da yake da cuta ba shi da lafiya, ka san ai baki yakan canja ko? To ko ka kawo ruwa mai daɗi ka zuba masa, sai ya ji ruwan yana ɗaci. Shin ɗacin daga ruwan ne ko daga bakinsa? Allah ya yi gaskiya, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Duk ruwan da muke gani yana sauka daga sama mai tsarki ne. To amma ya danganta da roba ko ƙwarya ko bokitin da ka taru ruwa. Idan yanzu ruwa yana sauka daga sama, sai wani ya kawo bokiti mai mai a ciki sai ya tara. Idan aka gama ruwa za ka ga ruwansa yana da me? Maiko. Idan wani ya kawo ruwa a bokiti mai miya ya tara, in aka gama ruwan sai ka ga shi ruwansa ya zama mai me. Amma idan ka kawo wankakken mazubi, kwano ko bokiti ko ƙwarya, sai ka taru ruwanka da shi daga sama, me za ka gani? Ruwa mai kyau. To haka wahayin Allah yake. Ƙur'ani da sunna tsaftatattu ne tarwai, zukatan mutane ne suke da matsala. Idan zuciyarka tana da dauɗa ta munafurci, dauɗa ta kafirci, ba za ka taɓa fahimtar ƙur'ani ba. Duk wannan shegantakar da Titibiri yake wa hadisai, akwai wanda sun wuce shi, su ƙur'ani suke wa. Sai su ce ai ƙur'ani ma a waje kaza ya ce kaza, ƙur'ani ma a waje kaza shi ya koyar da ta'addanci, irin yadda yake wa hadisan annabi. To za mu zo mu bashi amsa akan wannan hadisi na Anas, wanda ba wajen malamai ya je ya karanta ba. Shine daman illar ka buɗe littafi ka karanta kai kaɗai ba tare da ka jingini da wa malami ba, saboda shi ilimi asalinsa wane ne ya ji ga wane har a kai ga Allah. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari, shine hadisi mai lamba ta 268. Shi ma ya karanta hadisin kunji, amma zan maimaita sai in ɗauki gaba-gabar da ya yi jahilci a ciki ta hadisin don mu fahimta. Anas ɗan Malik ya ce, kanan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ya duru ala nisa'ihi fi sa'ati alwahidati min al-layli wan nahari wa hunna 11. Manzon Allah yana kewayawa tsakanin matansa a wani lokaci guda na dare ko na wuni, kuma matan su 11 ne. To kalmar fi sa'atil wahida, a lokaci guda, shi sai ce awa. Wannan shine kuskurensa da farko, saboda kalmar awa ai sai da agogo ake awa, kuma sai ce wai ya kasabta ai minti biyar biyar kenan ko da sakan nawa.
To banda haukarsa, a zamanin Annabi akwai agogo ne? Me ya kawo maganar awa? Ita kalmar sa'a, Ƙur'ani ya faɗe ta, ba agogo ake nufi da ita ba. Sai dai in a yaren zamani ne lokacin da da agogo, to shine in ka ce sa'a sai a ce da agogo kake nufi. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghaira sa'a kadhalika kanu yufakun. Ranar da alkiyama za ta tashi, kaga sa'a a nan alkiyama ake nufi. Wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, alkiyama ake nufi. To shin ita alkiyama awa ɗaya ce mai minti 60 30? Ranar da alkiyama za ta tashi, kafirai in aka tambaye su kam labistum fil ardi adada sinin, shekaru nawa kuka yi a duniya, saboda wahala wahala ta mantar da su, sai su ce ma labisu ghaira sa'a, wallahi ba mu zama zauna ba sai wani yanki na lokaci. Ba za ka ce awa ba, wani yanki na lokaci. Domin a wani wajen su da kansu sun ce labisna yawman aw ba'da yawm, yawman aw ba'da yawm, awa ɗaya kenan. To jahilcinsa na farko kenan, bai koma ya karanta ba, bai koma malamai sun fassara masa ba. A haukarsa, saboda Arabiyatul Jadida ya karanta, ya koyi Larabci bari wa biba, sai ya ɗauka duk kalmar sa'a tana nufin agogo, tunda a bari wa biba ne har da hoton agogo. Wannan na farko kenan. Na biyu sai ya ce wai wane saƙo hadisin yake isarwa? Saƙon shine ka koma malaman dai da za su fassara ma sa'a, su za su gaya maka saƙon hadisin. Abin da hadisin yake koyarwa, adalcin Annabi game da matansa. Idan kai ne yau kake da mata gidajensu daban-daban, sai kai ta zuwa gidan wata, baka zuwa gidan wata. Amma shi Annabi baya haka, dukkaninsu sai ya zagaya, kuma duk abin da ya a gidan waccan shi yake a gidan waccan. Da haka Hafiz Ibn Hajar ya ce hadisin adalcin Annabi yake nunawa tsakanin mata, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mai aure. Har ma ca aka yi in ka san ba za ka iya wannan adalcin ba, to kar kai sama da ɗaya. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. To hadisin ga darasin da yake koyarwa, dan baka je makaranta ba ne shi yasa baka sani ba, ba gidaji. Sannan sai ya ce wai yaushe ma Annabi ya mata sha sama da huɗu? Saboda shi a haukarsa a ƙarshe wannan ya datse, amma a ƙarshe har sai ya kawo ayar wai fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu la sawaru ba, ai Annabi ba zai wuce mata huɗu ba. Qur'ani daman na ce ba zan rinka bashi amsa da hadisi ba, da Qur'ani zan bashi amsa. Koma cikin Suratul Ahzab, ta nuna Annabi da mu a aure daban ne, ba ɗaya muke ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Wa ɗaya kenan ko? Duk matar da Annabi ya ba da sadakinta, Allah ya ce na halatta maka ita. To mu ɗauka ga wata mata da Annabi ya ba da sadaki, yanzu ba ɗaya ba kenan? Wa ma malakat yaminuka, kuma an ba shi damar ya riƙi kuyanga, nawa kenan? Biyu. Wa banati ammika, uku. Wa banati ammatika, wa banati khalika, wa banati khalatika, wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Qur'ani kadai ya nuna Annabi yana da damar in ɗaiɗai zai a aura a wannan ajujuwan da Allah ya bashi, zai auri shida a lokaci ɗaya. To kaddara a kowane aji ya auri biyu, zai auri 12. Kuma Qur'ani ya nasanta, ya fara da ya ayyuhan nabiyyu, kaga da Annabi ake, kuma a ƙarshe aka cika da khalisatan laka min dunil mu'minina. Wannan taka ce kadai banda sauran mu'minai. Shi a wautarsa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa ya ɗauka hadda Annabi a ciki. Waccan tamu ce mu gama gari, amma shi Annabi ga tasa nan, khalisatan laka min dunil mu'mini. Wallahi ban taɓa ganin mutum shirin shashasha irin mutumin nan ba. Wato ba za ka gane wawa ba ne ba sai in ka san me yake magana a kai. Shi a taƙarƙarewarsa da yake shi yanzu a Ƙur'ani, fasara Ƙur'ani yake da Ƙur'ani, nan kwa tsaraici yake yi, abin kunya yake yi. To sannan ire-irensa ƙarshe abin da zai faɗa cewa wai ai an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wal iyazu billah, wanda wannan shine zai nuna maka dauɗa zuciyarsa. Yanzu kai in aka gaya maka wannan hadisin ta farar ɗaya zaka fahimci hadisin ya nuna girman Annabi ne da darajarsa. Amma shi hankalinsa inda ya tafi, ai kamar an nuna Annabi wal iyazu billah wani mayan mata ne. Abin da suke fasarawa kenan. Yanzu ubansa da ya auri mace sama da ɗaya, shi me masa zance Da yaren da zai fahimta. In dai da babanka ya auri mace sama da ɗaya, kila biyu, kila uku, kila huɗu, baka ɗauke shi mayan mata ba, ina hankalinka yake zaka ɗauki annabi dan yayi wannan? Hafiz Ibn Hajar ya ce kuma wannan hadisin yana daɗa cikar kamalar annabi ne. Yanzu mu a wajenmu mai mace huɗu me kammalallen namiji ne, ba za ka haɗa shi da mai mace nawa? Uku ba. Ba za ka haɗa mai uku da mai nawa ba? Biyu ba. Ba za ka haɗa mai biyu da mai nawa ba? Ɗaya ba. Ba za ka haɗa mai ɗaya da wa? Gauro ba. Shi gwargwadon yawan mata kamala ce. Kuma abin da zai ba ku mamaki, shi wannan titibirin fa mai maganin gargajiya ne asalinsa, sai da maganin ƙarfin maza kuma fa yake yi. Amma saboda mara mutunci ne yau ya dawo yake gaya wa annabi wannan maganar. Da maganin ƙarfin mazan da kake sayarwa da maza, shi kammala su kake ko naƙasta su kake yi? To shi annabi baya buƙatar maganin ƙarfin maza, haka Allah ya masa cikakkiyar halitta. Yanzu duk namijin da bai da lafiyar biyan buƙatar matarsa me yake yi? Neman magani. To shi manzo Allah bai da wannan, Allah ya kammala halittarsa ta wannan fuska kamar yadda ya kammala shi ta dukkan sauran fuskoki. To wannan shine ta'addancin waɗannan 'yan ta'addan mutanen. Jahilai ne ƙinni, sun je ƙasashen Larabawa ne sun koyi larabcin siyan tuwo, larabcin hawa mota, sai suka ɗauka irin wannan larabcin da shi kuma ake fassara me? Alƙur'ani da sunna. Ba da shi ake ba. Dole sai ka tafi makaranta. Inda da wannan larabcin ake fahimtar Ƙur'ani da hadisi, da ba buƙatar Allah ya turo annabi, sai ya ruwan Ƙur'ani kawai sahabbai su tsinta, kowa ya je ya fassara, Larabawa ne. Amma sai da annabi ya zauna ya tulu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Da mu da kai ɗan halakka fasa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.